Kallon barkamu da sake kasancewa a cikin shirin na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage. Kamar kullum, a wannan mako ma mun yi muku babban kamu inda muka samu ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Fagge. Honorable, masu kallon mu za su so su ji cikakken suna daga bakinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sagir Abba Fage.
Masha Allah. Masu kallon mu, daga ji za ku tabbatar da batuna na cewa mun yi babban kamu a cikin wannan shiri. Mun kamo ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, kuma mutum ne shi mai taimakon jama'a a kowane lokaci, ba ma sai a fagen siyasa ba, abin da ya shafi harkar ilimi, lafiya da auratayya ga marasa ƙarfi. Honorable, ya aka yi aka tsinci kai a cikin siyasa?
To alhamdulillahi, Allah ya sani siyasa ita ta haife mu, kuma tun tasowar mu mun tashi a cikin gwagwarmaya, wanda wannan shine abin da ya ba mu dama muka tsindima kanmu a cikin harkokin siyasa, saboda mun ga a yanayin tsari na rayuwa a halin yanzu babu wata hanya da aka fi taimakon al'umma, taimakon mutane na ƙasa irin hanyar siyasa. Wannan shine ƙarin ƙarfin gwiwarmu na kasancewa a cikin al'amura na siyasa.
Masha Allah. Honorable, me ya baka sha'awa ko ya ja ra'ayinka ka fito takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge?
To, siyasa kamar yadda na faɗa tun da ƙuruciya muke cikinta. Na ga abubuwa da yawa na alkhairai a cikin siyasa, abubuwa da yawa wanda suke ba wa mutum dama ya yi aiki na alheri ta hanyar siyasa. Lokacin a baya na riƙe, bayan na yi takara ta shugabancin ƙaramar hukuma, Allah ya bani iko na riƙe Supervisory Councilor Education a ƙaramar hukumar Fagge lokacin muna tare da Chairman Habibu Sale Mai Lemo. Wannan ya bani ƙwarin gwiwa da yawa, wanda kuma ya buɗe min idona akan matsaloli da abubuwa da ake ciki akan harkar al'umma, musamman ɓangaren ilimi. Wannan shige-shige da wannan damar da na riƙe ta sa na ƙara samun ƙarfin gwiwa lallai mu zo mu nemi dama waɗanda za mu shiga mu taimaki al'umma. Wannan shine abin da ya bani ƙarfin gwiwa na ga ita wannan kujera ta majalisar tarayya wata dama ce wadda in Allah ya ba mu, muke ganin in Allah ya yarda al'umma za su yi farin ciki kuma za su yi murna da samun wannan kujera, saboda za mu yi ƙoƙari mu yi amfani da ita wurin ganin cewa mun kawo al'umma ci gaba fiye da abin da yake faruwa a baya, insha Allah.
Masha Allah. Honorable, idan muka gangaro batu na takararka, daga jin ka fito ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge, mutane da dama sun yi farin ciki, sun yi murna. Wasu ma ba su niyyar fitowa takara ba, su ma sun fito takara domin a fafata da su. Sai muke jin raɗe-raɗin cewa ka ma fita daga jam'iyyar APC, amma ba a san jam'iyyar da za ka koma ba. Maganganu ne irin na 'yan siyasa ko kuma yaya abin yake?
To alhamdulillah, wannan abin ni ya sa ni farin ciki ƙwarai da gaske. Wato abin da yake faruwa, muna tare muna zaman lafiya da al'umma, kuma mu muna ɗaukan kowa duka mu ɗaya ne, da ko ɗan kowace jam'iyya ma muna mu'amala da shi, musamman mutane da muke a ƙasa. So wannan ta sa kowane ɓangare kira ake yi, kowace jam'iyya fata suke yi su ga cewa mun zo mun alaƙantu da su ko kuma mun yi takara a wurin, musamman magoya baya. So wannan dalili ne ya sa an ɗan gama muna gaida wasu daga cikin 'yan abokanmu na wasu jam'iyyar. So wannan ta sa aka zo ana ta yaɗawa kan cewa mun koma wata jam'iyya, amma dai muna nan cikin jam'iyyar mu ta APC insha Allahu, kuma a nan za mu yi takara.
To masu kallon mu, kun dai ji, Honorable mutum ne mai jama'a ta fuskar kasuwanci da taimakekeniya, harkar ilimi a duka sauran jam'iyyu ma yana da mutane. Hakan yasa yake mu'amala da kowa daidai yadda ya kamata, daidai gwargwado. Ganin haka wasu suke alaƙanta shi da jam'iyyar ADC. Kuma a PDP kana da jama'a, a SDP kana da jama'a, uwa uba jam'iyyarka ta APC. Honorable, hakan ya nuna cewa kai mutum ne mai jama'a kuma kana zaune da mutane lafiya. Idan muka koma ɓangaren siyasar jiha, Yaya kake ganin kamun ludayin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma yadda al'umma suke kallon shi ga zaɓe ya tunkaro?
To alhamdulillah, babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Wato samun gwamna Abba Kabir Yusuf, musamman yadda ya dawo cikin jam'iyyar mu ta APC, ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. Kowa ido ba mudu ba ya san kima, in ji Bahaushe. Duk inda ka zaga, ko makaho ne kai a jihar Kano, ka san Abba Kabir Yusuf yana aiki. Saboda haka maganar ma a zo a ce wai wani abu saɓanin cewa abin alfahari ne samun Abba Kabir Yusuf, ai babu wannan maganar. A jihar Kano mun yi gwamnoni da yawa, amma lalle lalle Abba Kabir Yusuf ya yi aiki kuma yana kan aiki, kuma Allah da za a sake ba shi dama domin ya zo ya ruɓanya aikin da yake yi na alheri ga al'umma. Fatanmu dama mu kowa ya samu dama ya zamana cewa al'umma shine babban abin kallonsa. To mun gani mun shaida Abba Kabir Yusuf, kuma in Allah ya da falle biyu ce.
Wane kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano ganin cewa sun ƙara jajircewa, sun ƙara tabbatar da Alhaji Abba Kabir Yusuf a zango na biyu a matsayin gwamnan jihar Kano?
Alhamdulillah, ina kira ga dukkan al'ummar jama'ar jihar Kano wanda duk Allah ya ba shi dama ya kai munzalin zaɓe da lalle lalle a kowace jam'iyya kake, ka tabbatar ka zaɓi gwamna Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, Abba gida gida, domin wannan shine zai ƙara ba mu dama ta ci gaba a jihar Kano. Mun gani yanzu yadda jihar Kano taswirarta take komawa, take canzawa daga yadda muka santa a baya, yanzu tana ci gaba, wadda Kano za ta yi gogayya da dukkan wasu manyan birane a duniya ma, ba ma a Najeriya ba. Kuma cikin yardar Allah muna sa rai in Allah ya yarda a maimaicin shi gwamna Abba Kabir Yusuf falle biyunsa, da yardar Allah za a samu linkin balinkin ayyuka fiye da abin da muke gani a yanzu. Jihar Kano za ta zama zakaran gwajin dafi a Najeriya gabaki ɗaya insha Allah.
To, wane kira za ka yi ga 'yan uwanka 'yan takarkaru na ƙaramar hukumar Fagge?
Ai alhamdulillah, ni wato kusan zan iya cewa na ciri tuta a wannan ɓangaren, domin alhamdulillah ba a taɓa takara wadda ta haɗa kan 'yan takarkaru irin wannan karan ba. Mun yi ƙoƙari mun ja kowa a jiki, kuma muna nuna cewa dukkaninmu ɗaya ne. Shi zaɓe daga Allah yake, mulki daga Allah yake, shi ne yake ba wanda ya so. Saboda haka ina kira a gare mu da lalle lalle mu ci gaba da haɗa kan magoya baya, ya zama na an yi siyasa kamar yadda ake yi yanzu, ba tare da ɓatanci ba, ba tare da an musguna wa kowa ba. Cikin hukuncin Allah kuma za mu tafi kafaɗa da kafaɗa da kowa da kowa insha Allah. Alhamdulillah, a wannan gaɓar nake amfani da wannan dama na yi wa dukkan al'ummar ƙaramar hukumar Fagge da ma jama'ar jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya bisa rasuwar jigo, uba, jagora Alhaji Ibrahim Galadima, Galadiman Fage, wanda Allah ya masa rasuwa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sa dukkan ayyukansa na gari su bi shi, Allah ya yafe masa dukkan kurakuransa.
Wane saƙo kake da shi ga al'ummar ƙaramar hukumar Fagge?
To, saƙonmu ga al'ummar ƙaramar hukumar Fagge shine muna kira a gare ku ga baki ɗaya. Ku sani, kamar yadda kuka sani, dukkanmu 'yan ƙaramar hukumar Fagge ne, kuma ba mu da wani buri illa mu ga cewa Fagge ta ci gaba, ƙaramar hukumar Fagge ta ci gaba. Allah ya yi wa Fagge baiwa ta ɓangarori daban-daban, masu ilimi na addini, na boko, kasuwanci. Kuma mu mahaifanmu ce, a nan aka haife mu, ba mu da wani abin alfahari sama da ƙaramar hukumar Fagge. Saboda haka muna kira ga ku ba mu dama, in Allah ya yarda muna so mu zo da tsare-tsare masu kyau. A yanzu da iya damar da Allah ya bamu muna ɗan ƙoƙari mu kwatanta abin da in Allah ya bamu dama ta gwamnati za mu lillinka akan abin da muke da iya ɗan damar da Allah ya bamu ta kasuwa da muke shiga. Muna ƙoƙari mu ga mun jiɓanci al'amuran al'umma, wanda kuma wannan shine ƙudurinmu, shine burinmu, shine fatanmu. Muna fata Allah Ubangiji ya mana jagora ga baki ɗaya. Kuma a wannan gaɓar ina ƙara kira ga dukkan magoya bayanmu, dukkan wanda muke mu'amala da su, da 'yan uwa da abokan arziki, da lalle lalle A zo a marawa Gwamna Abba Kabiru Yusuf a wannan ci gaba da yake kawo jihar Kano. Kuma ina amfani da wannan dama na yi kira ga shugabanninmu da jagororinmu a siyasa da lalle lalle gashi Allah ya kawo mu lokacin fitar da gwani. Kamar yadda aka fito aka faɗa cewa babu automatic ticket, wanda dama mun tabbatar da haka, illa iyaka makiya ne suke so su yi amfani da damar su kawo jam'iyyar APC na ƙasu. To alhamdulillahi, shugaban jam'iyya na ƙasa ya fito ya bayyana cewa babu wannan maganar automatic ticket. To ina kira ga dukkan jagororinmu da ku kasance kun jajirce akan wannan gaba, domin lalle lalle ita ce za ta kawo mana ci gaba a wannan jam'iyya. Yin haka zai sa jam'iyyar APC ta ƙara haɓaka fiye da yadda take a yanzu, insha Allah. Allah Ubangiji ya taimaki jam'iyyar APC, Allah ya taimaki Najeriya, ya taimaki Abba Kabir Yusuf, ya taimaki ƙaramar hukumar mu ta Fagge. Wassalamu alaikum.